Na san mutane da yawa jira suke su ga mun yi withdraw live kafin su mai da hankali su ci gaba da aiki a cikin wannan platform domin su samu kuɗi for free. Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACT TV Africa. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi withdraw live kuma ya shigo cikin account ɗinmu nan take da ikon Allah. So taimakon da nake nema a gare ka da roƙo shine, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACT TV Africa, ka taimaka ka danna mini subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all dai sannan ka ɗora bidiyo a sanar da kai. Sannan ɗan uwa, a cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka muna ɗora abubuwa da yawa da suka shafi free update, DEX trading, CEX trading da dai abubuwan da ya shafi cryptocurrency da ma na cikin gida baki ɗaya. So amma kafin in tafi in nuna muku withdrawing kai tsaye a cikin wannan update mai albarka, ya kamata ku san wa'innan abubuwan. Wa'innan abubuwan yana da kyau ku san su. Sannan kuma da ƙarin wani abu guda ɗaya wanda za ku mai da hankali a kansa lallai matuƙa. So abu na farko shine ka fahimci nan menene. Abu na farko a nan kamar yadda kake gani shine a nan gurin za ka ga WhatsApp, nan kuma za ka ga total team commission, nan kuma za ka ga activity income, nan kuma za ka ga orders. So shi wajen WhatsApp ɗin nan abin da yake nufi cewa income ɗinka wanda yake zuwa daga aikin da kake daga WhatsApp. Wannan kuma shi kuma total team commission, shi kuma ma'ana wanda ka gayyata, abin da aka baka domin su. Wannan kuma activity income, kamar yadda na nuna muku a bidiyoyinmu na baya guda biyu da muka yi. So idan baka san su ba, za ka je ka kalle su domin ka fahimci yaya activity income ɗin nan yake aiki. Sai orders. So idan ka taɓa nan gurin za ka ga today kenan, abin da na samu yau kenan. So wannan kuma idan ka duba total, ka taɓa total, za ka ga a nan gurin gabaki ɗaya abin da na samu daga WhatsApp ɗina ₦120. So total income za ka ga 6,600, nan kuma activity income za ka ga 700 ne. So orders dai ba ko sisi. So wannan kenan. Sannan kamar yadda na faɗa na ce wajen activity ɗin nan, so ku kula da shi sosai, especially wajen my team levels ɗin nan. Sannan za ku ga ma sabida yawan da mutane ke yi a kai har sun rage reward ma na gayyatar mutane. Da 3,800 ne, amma a yanzu naira 1,900 ne suke bayarwa. So wajen my team level 1 ɗin nan, so za ka zo ka taɓa shi, ka tabbatar da wa'inda ka gayyata suna yin aiki kuma sun yi linkin WhatsApp ɗinsu. Idan kun duba nan za ku ga wannan na ga mutum 20 sun yi rijista da link ɗina, amma mutum 12 ne kaɗai suka yi linkin WhatsApp ɗinsu. Sauran mutum takwas gabaki ɗaya ba su yi linkin ba, sun dai rijista kawai. So nan za ku ga idan ka ga haka to at means mutum baya aiki. So haka dai dama wannan na yi muku bayanin su tun a bidiyoyinmu na baya. So kawai dai ƙarin tuni ne na muku. To yanzu bari mu tafi kai tsaye domin yin withdraw kamar yadda muka alkawaranta muku. Idan za ka yi withdraw sai ka zo ka taɓa nan gurin da kake gani. So idan ka taɓa wajen withdraw ɗin nan, a nan gurin akwai section withdraw na 1000, 3300, 5500, 11,000, 33,000, 55,000 da kuma 110,000. Misali kun ga kuɗina ai bai kai in cire 11,000 ba. To amma zan iya cire 5500. To bari mu cire 5500. To a nan gurin dama already mun yi linkin account ɗinmu, sai mu zo mu taɓa submit ɗin nan da kuke gani. So za su cire ₦500 kuɗin withdraw. So a nan gun za ku ga sun ce mana kamfani zai duba wannan withdraw ɗin da na yi, sannan kuma da ya duba ya ga komai ya yi daidai, so za su tura mun kuɗin cikin account ɗina. Na ce bari na nuna muku live a cikin account ɗina, ga wannan ₦5,500 da muka yi withdraw ta zo, amma sun cire charges na ₦500. So don haka iya 5,000 ce kawai ta zo. So don haka 'yan uwa, wannan website na GoShare kada ka yi wasa da shi, akwai alkhairi matuƙa a cikinsa. Don haka kar ka yi wasa da wannan damar taka ta samun free money a cikin wannan website na GoShare. So idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ka Ka zaɓi all ta yadda sannan muka ɗora bidiyo a sanar da kai. Bisalam.